Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato yammacin Afirka. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙasashen Afirka renon Faransa na karkata hankalinsu kan China da Dubai. Ƙasashen da Faransa ta rena wato suna warware wato daɗaɗɗiyar alaƙa da kuma uwargijiyar tasu wato Faransa. Yanzu kanan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasashen Afirka renon Faransa na karkata hankalinsu kan China da Dubai. Alaƙar diflomasiyya da tattalin arziki da kuma tsaro tsakanin ƙasashen Afirka renon Faransa na daɗa wato sukurkurcewa biyo bayan durƙushewar tasirinta a ƙasashen. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ke ƙoƙarin ƙulla alaƙar tsaro da tattalin arziki da China da Turkiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Amurka. Kifar da gwamnatocin wasu ƙasashen yammacin Afirka na baya-bayan nan da suka haɗa da Nijar, Burkina Faso da Mali da kuma Gini, wata 'yar manuniya ce ta durƙushewar tasirin ƙasar Faransa a ƙasashen, wanda mafiya yawa daga cikinsu tuni suka yanke duk wata alaƙa da ita. Wato Niagalé Bagayoko ƙwararriya ce a fannin sasanta rikice-rikice a Afirka, ta ce yanzu haka wasu ƙasashen nahiyar suna sake fasalin dangantakarsu a ƙasashen waje domin cimma buƙatun ƙasashensu maimakon ƙulla ƙawance tsakaninsu. Wani masanin siyasar duniya kuma ƙwararre a cibiyar kula da harkokin ƙasa da ƙasa ta tsaro ta Jamus wato Wolfram Lacher ya ce ƙasashen Afirka da dama na neman sabbin abokan hulɗa a fannin tsaro, saboda abin da za su samu daga gare su ya sha bamban da abin da suke samu daga ƙasashe kamar Amurka da Faransa. Jamhuriyar Afirka wato ta Tsakiya da Mali suna amfani ne da sojojin haya na Rasha a wani yunƙuri na kawo ƙarshen hare-haren ta'addanci a yankunansu. Shugaba Vladimir Putin dai ya kasance yana ƙulla wato alaƙa da kuma ƙasashen nahiyar Afirka da ma yadda tasirinsa ke ƙara bazuwa a waɗannan ƙasashen, wato tsakanin ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Libya da ma nahiya wato ta tsakiyar Afirka. Shugaba Wagner yana dai yaɗa manufofin ƙasar Rasha ta inda wato waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka suke ƙara ƙulla alaƙar tsaro da kasuwanci, kuma suka warware duk wata dangantaka da uwargijiyar tasu wato ƙasar Faransa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mu.